Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma idan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Kukan Jini, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Da shirinmu da ya gabata, in za ku iya tunawa, mun tsaya ne a inda muka ce, a ranar na ga tashin hankali kamar yadda tuni na rigaya na gama cire rai daga shi. Saboda sassafe sai da Abba na ya kira ni, ya ce mana na fara shirin auren Usman gobe, inda shi Salim dama ba da gaske yake yi ba, ya ji tsoro ya gudu. Ba mu daɗe da gama wannan wayar ba, sai Usman ya kira ni ya fara tsokana ta yana cewa na ƙi Allah ya so, kuma dole na haka zan haƙura. Sannan kuma na ga har yammaci babu alamun Salim kamar yadda ya mana alƙawari. Ina cikin wannan tunanin ji an kira ni da lambar shi, wacce duk cikin waɗannan kwanaki 33 a rufe take. A cikin wani irin yanayi na kiɗima da zumuɗi na ɗago ko arzikin yi masa sallama ko amsa wacce shi ya min ma ban samu ba. Tambayar shi kawai nake yi, shin ko an dace? Yayin da shi kuma yake mana dariya tare da sanar da ni cewa, to nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya ce, eh, an dace, a yi kuwa daɗi a raina kamar na yi yaya. Sai a lokacin na samu bakin tambayar yaya yake, da fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Ya ce mini, lafiya ƙalau nake Fina, yanzu ma na dawo, saukata kenan na kira ki, don haka wanka zan yi yanzu, na yi sallah sai na tafi gidan naku na kawo kayan auren naki gobe a ɗaura mana aure. Yana farin ciki yake maganar da salo na zolaya. Kawai ni ma sai na ji duk wani daɗi ya baibaye ni, kamar yadda na ji lallai watan rama baƙaƙen maganganun da Usman ya kira ni ya caɓa mana ta waya ya kama. Don haka Salim yana katse kiransa, Usman na kira kai tsaye. Amaryata shine da furucin da ya ɗaga kiran cikin salo na zolaya. Na'am, mahaukaci na? Ni ma na amsa masa ina masa dariya ba tare da na bari ya sake magana ba, kuma na ci gaba da cewa, shi yasa kullum nake baka shawara ka dage da neman maganin haukan nan da yake taɓa ka, amma ka ƙi, gashi har ta kai ka yanzu abin naka yayi yawa da kake kiran matar wani da matarka. Ko da yake ni ba wannan maganar ba ce ta sa na kira ka. Na kira ka ne domin na gayyace ka zuwa gidanmu da magariba domin ganin yadda za a karɓi kayan angona na gobe, Salim Ahmad Kabir. Na ƙarasa tare da saurarawa na ji me zai ce, da tunanin na gama rufe masa baki. Amma abin mamaki kawai sai na ji ya sheƙe da wata dariya da ta sa na ji kamar mahaukacin nema na gaske. Yaro yaro ne, na ji kalamansa sun bugi kunne na. Dama masu iya magana sun ce shi yaro bai san wuta ba sai ya taka. Saboda haka yanzu mun shiga gasar ni da ke. Na baki nan da sa'a ɗaya kacal za ki ji wani daddaɗan sakamako daga bakin shashashen da kika kira da angonki. Kawai sai ya ci gaba da ɓaɓɓaka dariyar shi har sai da na gaji da kaina na katse kiran. Haka kuran kuma sai na ji ya tsorata ni tare da tunanin Allah ya sa dai ba wani mugun abin ya shirya wa Salim ba. Don haka babu shiri na fara kiran Salim ɗin, kiran yana shiga amma ya ƙi ɗagawa. Sai na kira ya kai sau 20 sannan ya ɗaga. Fina, yaya dai lafiya? Ina yin sallah ne. Lafiya. Na ba shi amsa bakina na rawa. Dama ban yarda da Usman ba ne ya kira ni yana min barazana, shi yasa na ce bari na kira ka na ji da fatan dai babu matsala. Na ƙara da tambayar shi yayin da shi kuma ya dariya. Haba, kada ki damu Fina, babu abin da Usman ya isa yayi sai abin da Allah ya kaddara. Dama kawai so yake tsorata ki, shi yasa ya miki haka, kuma na kamar yayi nasara tun da kin tsorata. Sannan sai ya shiru na jiran ya ji abin da zance. To ai shikenan. Ni ma na bashi amsa, amma dan Allah ka kula sosai.
Saboda ni na san halin Usman da zuciya. Zuciyata bata kwanta da cewa tsorata ni kawai zai yi ba. Akwai wani mugun abin a cikin zuciyarsa. To shikenan, ni dai kada ki damu, gani nan zuwa gidan yanzu. Ya katse mana maganar tare da katse kiran, ya bar na tsaye ina tunani. Ni ba Fulatana ce, don haka na san halin samarin Fulani sosai, duk wayewarsu ba kasafai suke jure wani ya kasa su ba. Musamman ma a ce mace irin ta alƙawarin yarinta kamar ni. Saboda in dai aka kasa su, to fa tamkar sun bar wani abun kunya ne a cikin dangi. Shi yasa ta kowace hanya neman yarinya suke, koda ko ta asiri ne. Wannan shine yasa hankali na bai kwanta ba, na dinga kiran Salim a waya har zuwa lokacin da ya ce mini yana ƙofar gidanmu. Cikin zumuɗi na fito kawai sai na ci karo da Usman a falo, sanadin da yasa na ji gabana ya wani irin faɗuwa, musamman ma bisa wani irin kallo da na ga ya mini irin na bai damu ba. A haka na wuce shi ba tare da na tamka masa ba, ina mamakin yaya aka yi har ya shigo gidan nan ban sani ba. Na je na leƙa gilashin wundan falon, na hango Salim yana sauƙi akwatunan shi da wani wanda sai daga baya na lura ashe Kamal ne, abokin da ya yi a wajen ƙodagon kamfani. Da farin ciki na koma ɗaki daidai lokacin da shi ma Usman ya miƙe tsaye ya fita ya je ya taya su Usman shigowa da akwatunan kamar gaske. Har Salim yana mamaki. Ashe shi akwai abin da ya shirya ba mu sani ba. Sai da aka gama shigo da kayan sannan Abba ya sa aka kira mu ni da ummunmu zuwa falonsa dan mu ga kaya kuma a yanke magana ta ƙarshe. Muna haɗa ido da Salim, na kautar da kai saboda ba zan iya jure kallon yadda ya koma ba. Zuciyata sai ta karye ne masa kuka. Ga baki ɗaya ya rame yayi wani baƙi sosai, ga kuma wasu ƙuraje kamar na zafi da na ga sun feso masa a fuska, kamar ba wannan kyakkyawar fuskar tashi da na sani ba. Sai dai ɗan motsa riga malin malin da ke jikinsa ne ma na ga ashe karaya ce a hannunsa na dama, ya sha ɗaurin kara. Shi fa ko a jikinsa, kallona kawai yake yi cikin ƙololuwar farin ciki bisa ganin yadda yake yi kamar ya mallake ni, wahalarsa ta ƙare. Amma ni a zuciyata tunanin irin wahalar da ya sha ta sauya masa kama har ya karye nake yi, kuma wai duk saboda ni, ya manta da gatansa. Ban san lokacin da na fara ƙwalla ba, sai zuwa lokacin da na ji maganar Abba, wanda shi kansa ya yaba da kyan akwatunan. Gashi akwatunan sun yi kyau, Allah ya sa su ma kayan cikin haka suke. Cewar Abban yana murmushi fuska a sake, sanadin da ya sa na gamsu cewa lallai Salim ya yi nasara, Abba zai karɓi kayansa. Shi ma Salim farin ciki yake yi saboda ya san dole ne su ma kayan da ya haɗo mana su burge Abba. Sai kuma me zai faru? Abba yana buɗe akwatin ta farko, ya ganta wayan babu komai a ciki. Da farko ya zata haka take, babu komai, don haka ya rufe tare da ture ta gefe, ya sake buɗe wacce ita ce ta gaba, ita ma kamar ta farkon, babu komai a cikinta. Sanadin da ya sa Salim, wanda a idan shi ake buɗe akwatunan, ya yi firgigit ya miƙe cike da mamaki inda kayan da ya makare akwatunan suka tafi. Yaya aka yi su waɗannan baka sa kaya a cikinsu ba kamar yadda Usman ya saka? Abba ya wa Salim tambayar wacce bai yi saurin amsawa ba, ya shiga buɗe sauran akwatunan gabaki ɗaya, su ma babu kaya. Kawai sai na ga Salim ya yi mutuwar tsaye kamar yadda ya shiga dibi-dibi, wani gumin gaggawa ya kuɓuce masa. Ko bai faɗa maka ba, ka san tunani kawai yake yi ina kayan cikin akwatin suke. Ba shi kaɗai na ga yana wannan mamakin ba, har da Kamal, wanda a gaban shi aka yi komai, akwatunan a cike da kaya suka ɗoro su a mota suka taho gidanmu kai tsaye. Kuma babu wani wanda ya tare su ko ya karɓa akwatin, ballantana su ce wani ne ya ɗebe kayan, sai dai ko idan aljanu ne suka ɗebe. Ni kuma ban yi mamaki ba, Usman kawai na bi da kallo kamar yadda shi ma yake mani wani irin kallo na gadara. Kallo irin na dama na faɗa miki, ko tantama kawai ba na yi, na san shirin Usman ne, don haka kawai na ji na sake tsanarsa fiye da komai a rayuwata. Ina ji kuma Salim ya fara rantsa-rantsan cewa ya haɗo kayan kamar yadda Abba ya ce, amma kuma shi Abba na magana yake yi cewa idan har da gaske ne ya haɗo a gansu mana, tunda ba hayaƙi ba ne su, balle ya ce kafin su zo sun bi iska sun baje. Ni dai rasa ma abin da zan ce na yi, muna gani Abba na ya tashi tare da faɗa mana hukuncin da ya yanke, ya yi waje abinsa. Na san yanzu za ka iya tunanin yaya aka yi ko? Nafisa ta min tambayar tana kallo na. Ba tare da ta jira amsa ta ba ta ci gaba da cewa, to wallahi Abba dai bai ɗaga ɗaurin auren nan nawa ba kamar yadda ya alƙawarta.
Da sassafe bayan na je na gaishe shi, yake sanar da ni cewa ɗaurin aure na fa ba fashi, don haka na kasance cikin shiri a ranar, wai zan bar gidan. Ni dai na amsa masa da to kawai, saboda ban yi tsammanin irin kurman hukuncin da ya yanke mana zai yanke ba. Don haka na tashi ina zuwa na kira Salim a waya, na sanar da shi shi ma ya kasance cikin shiri ya taho gidanmu. Abba ya ce ba za a fasa ɗaurin aure na ba. Ya ce mana babu damuwa zai dawo da ni. Duk da dai yana ji gabansa yana faɗuwa, haka dai na dinga ƙarfafa masa gwiwa har ya samu ya shirya cikin sabuwar farar shadda shi da ya tanada don ɗaurin auren. Ya tafi shi da Kamal kamar yadda na buƙace shi. Daidai kuma tun daga zuwan shi wurin jikinsa ya yi sanyi, bisa ganin duk jama'ar Usman ne a wurin ɗaurin auren. Inda dama shi bai gayyaci kowa ba, yayan shi bai faɗa musu ba, hasali ma ba su san ya dawo daga Nijar, da ya yi musu ƙaryar ya tafi ba. A gidan Kamal ya sauka, dama ya fi son ya ga sun daidaita da abba na ne akan maganar aurenmu in ya so, sai ya sanar da iyayensa su shirin ɗaurin aure, ta yadda ba za su yi masa surutun yadda duk ya lalace ba har da karaya, tunda ya cika burinsa. Suna tsayuwa kuma Usman ya hango su, don haka kawai sai ya kawo musu katin gayyatar ɗaurin aurensa, mai ɗauke da sunana a matsayin matar kawai, don ya cusa musu baƙin ciki. Ai kuwa har Kamal ya yunƙura zai cikumi Usman, su kaure da kokawa, sai Salim ya hana shi, ya ce ya ƙyale shi kawai, ya yi duk abin da ya yi lokaci shi ne. Haka Usman ya tafi ya bar su bayan abokan shi sun ja shi har wani gwalo suke yi wa Salim. Shi kuwa Kamal dan haushi kawai sai ya bar wurin ya nufi motar Salim ya shiga ya zauna ran saba ce. Yana shirin ya gashin za a yi adalci wajen ɗaurin auren a bawa Salim ko za a zalunce shi a bawa Usman ne. Abin bakin ciki, abin takaici, abba na ma shine da kansa ya wakilci Usman, wani ƙaninsa kuma ya yi mini wakilci aka ɗaura aure na da Usman ɗin. Salim yana tsaye yana ji kuma yana ganin komai, ni ina can ban sani ba. Kawai ina gida a zaune, jikina duk babu ƙwari kamar kazar da aka nuna wa wuƙa, sai ga kiran Usman ya shigo wayata wanda na ji kamar ba zan ɗaga ba, sai kuma na ɗaga, ya fara mana albishir ɗin na zama matarsa. Don haka kawai na miƙe a firgice kamar wacce wutar lantarki ta jata. Babu shiri na katse kiran da sauri na tashi ne waje daga ɗakina yana ƙoƙarin lalubar lambar Salim, wacce kiran ya shiga amma bai ɗaga ba har kiran ya katse. Na sake kiran shi a karo na biyu bai ɗaga ba, sai a karo na uku ya ɗaga kiran nawa, amma ya kasa cewa komai in baccin kukansa da nake jiyowa, da wata murya da tafi ƙarfin a siffanta maka yanayin sautinta na tausayi. Ni dai kawai na san na tsinci kaina ina kuka ina tambayar shi yana ina ne, kuma kukan me yake yi. Amma ina ya kasa furta mana komai sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka ban san lokacin da na yi waje a firgice ba ina kuka bisa tabbacin da nake da shi cewa lallai da Usman aka ɗaura aure na ba da Salim ba. Tun daga nesa abba na yake kwala mana kira ganin zan fita waje, amma yadda ka san wata kurma haka na koma, ta yadda bana jin komai a cikin kunnuwana sai sautin kukan Salim wanda har a lokacin yana manne cikin zauren kunnena. Tun daga nesa bayan na fita, na hangi Salim a rakaɗe jikin katanga, yana tsugunne, ya wani ƙunshe kansa, yana ta rera kuka kamar yaro wanda uwarsa ta tafi unguwa ta bar shi a gida. Don haka kawai kiran sunan shi na yi kamar ɗaukewar ruwan sama, haka ya shiru tare da ɗagowa ya kalle ni cikin wani yanayi da ya masifar firgita ni. Farar shaddar jikinsa gabaki ɗaya ta gauraye da jini kamar wacce aka watsa mata jantiri. Da hanzari kuma a kiɗime nake duban shi ƙasa da sama cikin son ganin abin da ya same shi da har jini ya ɓata masa jiki. A tunanina ko faɗa suka da Usman ya masa rauni, amma kuma sai na canja tunani ganin jikin shi babu wani ciwo da na gani. Haka nan hannun kare shi kalau yake, kamar yadda na duba bakinsa na ga ba aman jini yake yi ba, balle na ce zuciyarsa ce ta buga kamar yadda likita ya faɗa mini. Ai kuwa ina kai duba na cikin idanuwansa, na ɗora hannu a kai tare da ja da baya, ina ɓararo idanuwa, ganin wani hawaye shaɓe-shaɓe a kan kumatunsa yana ɓulɓulowa daga cikin idanuwansa, amma hawaye ne irin na jini. Ni dai tun ina yarinya, idan aka so a hana na abu na fara kuka nakan ji ana cewa ko zan yi kukan jini ba Za a bani ba. Na ɗauka haka kawai wata sara ce da ake yin amfani da ita wajen hana mutum abu, amma babu kukan jini a zahiri, sai dai wallahi sai akan Salim na tabbata lalle ana iya yin kukan jini da gaske. Kai ma na san sai ka ji abin kamar baƙo, musamman ma da yake baka taɓa gani ba ko? Amma ka yarda da ni, wallahi Salim kukan jini yake yi sosai da hawaye mai yawa, amma hawayen na jini. Gabaki ɗaya sai na tsinci kaina na dibibice, na rasa abin yi, kuka kawai nake yi. Da tunanin shi kenan ina ji ina gani soyayya ta ta kashe Salim, kamar yadda likita ya faɗa mini, ba tare da na taimaka masa na ceto gajiyayyar zuciyarsa daga bugawa ba. Kawai kuma sai na ƙarasa gaban shi a guje tare da zubewa kan gwiwoyina cikin rera matsanancin kuka mai ciwo, kuma na kasa ce masa komai, sai ambatan sunan shi kawai nake yi. Dan Allah kada ka mutu Salim. Na faɗa haka ina mai ƙoƙarin riƙe hannun shi, amma bai bari na taɓa shi ba ya goce. Kada ki taɓa ni Fina, ya faɗa yana ja da baya. Kada ki manta cewa yanzu ke fa matar wani ce wacce duk haƙoƙin shi ke kanta. Ya sake yin shiru bayan ya tsaya yana kallona. Na san ina son ki, so ba na wasa ba Fina, amma duk da wannan yanzu zan iya cewa ya zama tarihi, tunda har an yi mana wata katanga wacce ta raba tsakaninmu rabuwa ta har abada. Na daɗe ina burin da lissafin zuwan wannan rana. Na daɗe ina fata da roƙon Allah ya nuna mini zuwan wannan rana. Ina aikin wahala, amma kullum lissafin zuwan wannan ranar nake, ranar da nake mafarkin wahalar za ta ƙare, ranar da nake mafarkin mallakar ki, ranar da zan cika miki burinki, ranar da zan cika miki alƙawarin da na miki na cewa ba zan bari Usman ya raba mu ba. Ban sani ba ashe ranar ba za ta zo mana da daɗi ba. Ban sani ba ashe kaddara ta riga fata. Sannan ya sake yin shiru yana shashshikar kuka tare da goge hawayen jinin da har a lokacin bai daina fita ba da hannun farar rigar shaddarsa. Fina, ki haƙuri ki yafe mini, amma na gaza. Ki haƙuri ki yafe mini, na kasa cika miki wannan alƙawarin da na ɗauka. Duk kuwa da yadda na kai ga sadaukar miki da dukkan rayuwata, amma ƙarfina ya ƙare. Ya sake yin shiru yana ƙoƙarin tsugunna mini, shi ma jikinsa har wani rawa yake yi. Ni dai kawai na ci gaba da kallon shi ina kuka, da baki ɗaya ma na rasa abin da zan ce masa. Abu ɗaya dai na sani shine, jina nake yi kamar na je na rataye kaina na mutu kowa ma ya huta. Na san mutuwa zan yi Fina. Na ji ya ci gaba da maganar da ta kaɗa mana hanta. Ina ji a jikina ba zan ɗauki wani dogon lokaci ba, zan mutu Fina. Saboda a yanzu haka ma ina iya jiyo yadda zuciyata take ƙoƙarin maƙalewa ta daina aikin komai. Sai dai ko na mutu Fina, ina so ki sani, ba zan taɓa mantawa da ke ba a matsayinki na wacce ta tsaftace rayuwata ta hana na aikata miyagun ayyukan saɓon Allah. Zan je na tarar da Ubangijina da ƙaƙƙarfan tubana bisa tarbiyyarki. Saboda kukan da ya sabuce mata yasa dole ta datse maganar, duk da alamu sun nuna ba ƙarewa zancen na ce ba. Ni ma ga baki ɗaya jikina ya sanyi sosai, saboda ko kaɗan ban ji daɗin abin da aka yi wa Salim ba. Sai dai duk da haka zan so na ji ƙarshen wannan badakalar da aka ɗauko. Fata na kawai Allah ya sa Salim kada a ce ya mutu. Ina jinta ta ci gaba da cewa, wai don rashin imani a hakan muna ji muna gani aka raba muni da Salim. Shi da ma Abba da tsananin zafin ran shi ya zo wurin ba tare da jiran komai ba, kuma ya kwashe ni da wani mahaukacin mari wanda ya tilasta mana ganin wasu taurari na wahala. Na tafi taga-taga kamar zan faɗi, amma na turje. Bai bari zafin marin ya washe ba, kawai ya sake kwashe ni da wani marin tare da ci gaba da duka na bisa dalilin shi wai ina ji yana kira na tun kafin na fito daga gida, amma da yake na raina shi ban fasa tafiya ba sai da na fito waje wajen wannan banzan yaron. Sai da ni duk da wannan marin da yake mini ko a jikina, kawai sunan Salim nake ta ambata tare da yi masa magiyar kar ya mutu ya bar ni. Wallahi ina son shi, burina kawai na je wurin shi na riƙe shi, dan gani nake yi idan ba haka ba mutuwa kawai zai yi ya bar ni. Allah sarki Salim, shi ma ba ta kansa yake yi ba, duk da irin halin da yake ciki na rashin tabbas ɗin rayuwa. Abin da ya dame shi kawai shine abba na ya daina duka na, ya ƙyale ni, kada ya je ya illata ni da irin dukan da yake mini, musamman ma ganin yanayin yadda abban yake a cikin fushi. Inda ya ci gaba da cewa, Abba, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ta, wallahi ta daina ba za ta sake ba. Ya ci gaba da yi wa Abba magiya yana mai shan gaban shi, kana ya tsugunna akan gwiwoyinsa. Ai kuwa da tsananin fushi Abba na ya juya kan Salim da tunanin shi ma ya dake shi, amma kuma kawai kallon ƙwayar idonsa da ke zubar da hawayen jini ya tilasta masa dakatawa, tare da kafe shi da ido yana nazarin shi cikin alama mafi ƙololuwa ta sanyin jiki. Sai a lokacin kuma ya gane lallai lamarin na Salim ya wuce duk yadda yake tunani. Sai a lokacin ya ga lallai Salim yana sona da dukkan zuciyarsa, kuma so na gaskiya irin wanda duk rintsi da tsanani zai jure in dai a kaina ne. Bai sake iya cewa komai ba, kamar yadda bai sake iya taɓuka komai ba har zuwa lokacin da aka zo aka ja ni da ƙarfin tsiya. Abba yana gani amma bai iya magana ba. Bai hana a raba ni da Salim ba har aka shigar da ni cikin gida, duk da yake ina turjewa ina kiran sunan Salim amma a banza. Ni kuwa me zan yi idan ba kiran sunan Salim ba?
Tunda ina nan a cikin zuciya, ba mai fita ni duk tsananin wuya. Na jin alamu alamun ka na tafiya, sakunan guna kai tsaye kar ka tsaya. Jani, jani, ka tafi da ni masoyi. Jani, jani, ka tafi da ni masoyi. Jani mace, jani mace.
Da ke kaɗai na saba, a san ki na wuce gaba, ki bani san ki na karɓa na saka a zuciya. Lokaci yayi na kai, gane zo jin kuɓace, ƙarfin hannu na kamar ice, in na buga sai an mace. Hankali na ki ya kwanta, inuwa ki sashi ya huta, zan fito in yi farauta. Zane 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 ba mai iya tare ni, gudu ma zai ne ni, Allah zai kare ni. Je mu je jani ke ce ke ce da ni, so zuciya kin sani ba mai iya fita ni.
Kamar yadda na ga shi ma ya dage iya ƙarfinsa yana kiran sunana. Yana hankoro daidai lokacin da adadin hawayen jinin idonsa ya ƙaru cikin son ya zo ya ƙwace ni. Amma Kamal da ya je wurin tare da wani suka yi masa ta ƙarfi, shi ma suka hana shi zuwa, har aka shiga da ni gida yana ji yana gani. Har yau har gobe ba na mantawa da wannan baƙar ranar, kamar yadda ba na mantawa da wannan baƙin lokacin wanda a cikinsa ne aka raba ni da Salim, rabuwar da ta zama ta har abada. Ni dai a wannan rana babu wanda bana jin haushinsa a duniyan nan idan ka cire ummana, saboda gani nake yi kamar da haɗin bakin kowa aka haɗu aka zalunci Salim aka raba mu. Ummana ita kaɗai ce ta damu da damuwata, ita kaɗai ce ta taya ni kokawa, musamman ma da ta ji halin da Salim yake ciki na kukan jini.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Mai zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za ku ji yadda za ta kasance. Kafin wannan lokaci, a madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukan mu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin na kuma tace shi nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya.